Yanzu jama'a, tsakani da Allah, sukari da ke shigowa Najeriya, mafi yawancin shi musulmi ne ke shigowa da shi. Sukarin da ake yi a Najeriya, mafi yawancin shi musulmi ne suke yi. Raken da ake noma sukarin, mafi yawancin shi musulmi ne suke nomawa. Amma me yasa buhun siga yana naira 5,000, 5,200 da 300, ana cewa azumi ya kusanto, yanzu har ya kai 7,800, yana neman ya kife ya cike? Ma'ana, mu musulmi ba mu da rahama ga junanmu, ba mu da tausayi ga junanmu, ba ma neman mu kyautata domin Allah ya kyautata mana. Shin azumin nan da za mu yi, laifi ne za mu yi wa Allah wanda ya cancanta 'yan uwanmu su azabtar da mu? Laifi ne za mu yi wa 'yan uwanmu 'yan kasuwa masu sayar da sukari wanda ya cancanta su azabtar da mu? Abin da ake sa rai ka ɗiba ka bayar kyauta, yaushe za ka ƙara musu kuɗi akan haka? Ko kuwa za ka ainihin karɓi kuɗin da hannun dama ka miƙa ta wani wurin da hannun hagu don a yabe ka? Misali, buhun sigar da kake sayarwa naira 5,000, yau ya koma naira 7,000. Ita wannan naira 2,000n, za ka je ka yi sadaka a cikinta? Za ka yi zakka cikinta? Za ka yi aikin alheri a cikinta? Amsar ita ce na'am. Idan za ka yi, me yasa tun farko ba za ka kyautata tun daga wajen siyarwa ba? Addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da ta zo cikin hadisin Abu Dauda da ya ce, "Rahimallahu ra'an samhan idha ishtara, samhan idha ba'a." Allah ya ji kan mutumin da yadda ya siyo da sauƙi, haka yake siyarwa da sauƙi. Abin da za ka duba jama'a, tsadar sukari da tsadar abinci kaɗai tana tasowa ne a tsakanin musulmi daidai lokacin da aka tayan ma yin azumi ko yin ƙaramar sallah ko yin babbar sallah. Kashi 99 na ragunan Najeriya da ake layya da su, musulmi ne suke kiwonsu. Kuma a yanzu da muke magana sun fara kiwonsu. Amma abin mamaki, har raguna sun fara tsada a yanzu saboda tattalinsu da musulmi suka fara yi domin su layya da su. Jama'a, wannan laifi ne? Bai kamata haka ta kasance a tsakaninmu ba. Ya kamata a kira wani taron ƙara wa juna ilimi da taron ƙara wayar da kan 'yan kasuwa akan su gane waɗannan abubuwan. Jama'a, ku tafi, kana shiga Jidda yanzu, ko ina Jidda ta cika da manne-manne. 'Yan kasuwa suna ta manna komai, sun ruguza farashin shi komai, har abin da ba shi da alaka da sallah, shine mai littafi. Littafi bai da alaka kai tsaye da yin sallar idi ko karama, amma Bulugul Maram idan yana riyal 20, za ka ga ainihin an sa takhfid khas, wato special discount, Ramadan bonanza, garaɓasar watan azumi. Bulugul Maram ɗin nan sai a ruso shi daga riyal 20 sai dawo riyal 7. Kuma wallahi mai sayar da Bulugul Maram ɗin ba wata garaɓasa ya samu ba. Abin da yake fata, wannan Ramadan da ya zo, bayi da yadda zai sauƙaƙa wa musulmi, bari ya sauƙaƙa a cikin harkar shi. Don haka akwai ɗaliban da za su shekara suna tara kuɗi, duk wani littafi da ya gagare su za su je su siye shi cikin Ramadan ɗin nan. Akwai malamai waɗanda su suka sunnanta wannan ɗabi'u a Jami'ar Islamiyya da ke Madina. Malami ne, duk cikin albashin shi zai ware dubu kaza ya aika maɗaba'a ya sai ɗibga-ɗibgan littattafan da ya san ɗalibai na ƙishirwarsu amma sun kasa siye. Sai ya sari littafi riyal 700, sai zo ya siyar da shi 250, ya faɗi riyal 450 saboda albarkar Ramadan. Wannan kyakkyawar ɗabi'ar ta malamai da suka fito da ita a Jami'ar Islamiyya aka fara fito da ita, ta ɗarsa su ta koma wasu jami'o'i, yanzu har ta yi tasiri a kan 'yan kasuwa. Mutum bai da alaƙa da ilimi, ba malami ba ne, ba ɗalibin ilimi ba ne, amma in ya samu labarin irin wannan maganar a wurin wa'azi, sai ce zai fitar da miliyan kaza a je a yi ta siyan littattafan da suka dace, a tara su, a zo a fitar da ma'arad. Akwai ɗan kasuwan da zai yi haka jama'a, abin mamaki, sai ya ga littattafan an siya, an siya, kawai in ya zo ya samu ɗalibai a tsaye sai ce kowa ya ɗauki littafin da yake so.
Ku ce kaife ce kowa ya tsuguna ya ɗauki wanda yake so a gani. Ya rage in ka ɗiba a tsorace, iya rabonka kenan. In ka ɗiba ka ɗora wani aka karate wani nan, karate wani nan, karate wani nan, sai ce kowa ya ɗiba wanda yake so, sai ce billah hayya tafi, an baku saboda Allah, kowa ya tafi gida. Shine me yasa Allah ba zai wadata mutanen nan ba? Yaya Allah ba zai haskaka kirazansu ba? Yaya ba za zama masu rahama ba? To gaskiya musulmin Najeriya ƙalubale ne wannan gare mu. Na'am.